Allah hokke aljanna. Allah yawtu yonki maɗa. Masu girma kwamishinoni da masu ba gwamna shawara, masu girma shugabannin ƙananan hukumomi da muke tare da su a nan, masu girma 'yan majalisar jiha da na tarayya wanda muke tare da su a nan, mai girma kwamishinan polis na jihar Kano, masu girma hakimai, dagatai da masu unguwanni da 'yan majalisar sarki da 'yan kasuwa manya-manya da ƙananansu, uwa uba 'yan kasuwa, 'yan teburi da sauran jama'a da 'yan jarida, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau kowa ya san cewa Kano babbar jalla, ko da mai ka zo an fika. Saboda haka tarihi ya nuna mana cewa Kano ita ce cibiyar ciniki, ba ma ta Najeriya kawai ba, har ma ta Afirka gabaki ɗaya. To saboda haka dole ne mai amfani da hikima iri-iri da yunƙuri iri-iri da dabara iri-iri da aiki da lumana ga al'umma domin mu tabbatar cewa mun ɗaga darajar Kano a matsayinta ta babbar jiha wacce ko tafi kowace jiha a Najeriya yawan al'umma. Mun ɗauko abubuwa da yawa. Akwai maganar ilimi, akwai maganar kiwon lafiya, akwai maganar noma, amma yau mun zo kan maganar kasuwanci. Maganar kasuwanci, a lokacin da muka zo za mu gyara wannan.